Allah, ya Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna. Allah shi ne mai zamani, sarki masani fanni-fanni, kan zai juyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan cibiya ta Gusau Institute, wanda Lieutenant General Aliyu Muhammad Gusau mai ritaya ya assasa da manufan cewa a ɗaukaka ilimi, sannan kuma a ba ma jama'a dama su samu wuri wanda za su zo su ringa yin bincike daga kowane sashe na duniya. Ita wannan cibiya dai an fara ta ne da wannan ɗaki karatu da muke da shi, wanda ɗakin karatu shine ya fara zama wuri wanda aka tsara. Sai da ɗakin karatu ya kammalu, sai aka ga cewa to akwai buƙatan a assasa wata ma'assasa wanda za a kira ta da Gusau Institute, wanda ita kuma babban aikinta shine ta tara masana daga kowane sashe na duniya, daga ko'ina, saboda su zo su tattauna akan waɗansu matsaloli waɗanda suka shafi rayuwar ɗan adam, abin da ya shafi tsaro, da abin da ya shafi matsalolin cin abinci, da abin da ya shafi matsalolin ɗimaman yanayi, da abin da ya shafi matsalolin masu fashi a cikin teku, da duk wani abu da ya shafi rayuwar ɗan adam, musamman ɓangare na tsaro da kuma ɓangare da ya shafi diplomasiya. So za a samu masana su zo su ringa tattaunawa a wannan ɓangare. To shine babban makasudin da ya sa aka assasa wannan ma'assasa. To idan muka dawo ga ita wannan ɗakin karatu wanda aka sa mata suna Aliyu Muhammad Research Library, ita wannan ɗakin karatu an fara amfani da ita, wato an buɗe ƙofa ga jama'a su ringa amfani da ita a shekara ta 2011, wanda yanzu haka a halin da muke ciki muna da waɗanda suka yi rijista kuma suna zuwa a koyaushe buƙata ta kama su na yin bincike, kuma suna yin bincike daga kowane sashe na ƙasar nan. Sannan kuma ganin yadda tsarin ta yake, wurin ɗakin karatu ne wanda tana ba da ƙarfi ne akan bincike. To akwai waɗansu tsari da ake da su wanda duk wanda zai zo ya karatu a wani ɗakin karatu sai ya kasance cewa mutum ne wanda yake bincike ko dai a jami'a ko a kwalejin ilimi ko kuma a wani ma'assasa wanda yake ba dole sai a ƙasar nan ba, ko a wani ƙasa ne na duniya. Idan mutum ya zo da buƙatan sanin bincike, za a ba shi dama ya yi bincike a wannan wuri. Sannan bayan wannan, har yanzu dai muna ga ita wannan ɗakin karatu, akwai waɗansu abubuwa da aka buɗe waɗanda ake ce musu wato tallafa ma masu yin karatu a ko'ina suke. A shekaran 2016 mun tafi wani taron bita a jihar Abeokuta, wanda a wannan taro na bita ne muka fahimci cewa an bar marubuta Hausa da yawa a baya, wanda yawancin waɗanda suke rubutu da wasu yarukan a duniya zaka ga ana ɗaukaka su, ana ba su lambobin girmamawa, amma mu waɗanda suke rubutu da yaren Hausa sai ya kasance cewa a wannan yanki namu ba a cika gano su har ya kasance an ba su wani tallafi ko kuma a ba su ƙarfin gwiwa na rubutun da suke yi ba. Da muka dawo muka ba da shawarar cewa za mu assasa wani irin yanayi waɗanda marubuta Hausa zalla za su iya turo da rubutunsu na Hausa waɗanda ba a riga an wallafa ba. Idan suka turo da rubutunsu, za a samu alƙalai su nazarci waɗannan rubutun nasu, wanda a ƙarshe za a zaɓi waɗanda suka yi zarra kuma a ba su tukuici mai tsoka, sannan kuma a girmama su a taro da ake yi. Yanzu mun samu mun yi taronmu na farko inda muka girmama marubuta guda uku waɗanda suka turo da rubutunsu na Hausa, wanda duk waɗanda suka zo wurin taron nan sun ba da shaidar cewa ba a taɓa samun wani yanayi waɗanda aka karrama masu rubutu a yaren Hausa ba kamar yadda aka samu a wannan cibiya. To wannan nasara ce sosai, kuma mun ci gaba da wannan abu. Yanzu haka ƙarshen watan ɗaya da ya wuce shine muka rufe ansan littattafan waɗanda suke bincike ko kuma suke rubutu da Hausa.
Ganin cewa kowane ɗakin karatu ba zai ci gaba ba sai da littattafai. To shi sa muke so mu ga cewa mun tallafa ma waɗanda suke rubutu, musamman da yaren Hausa, saboda ita ma yaren Hausa nan ta je ko ina a duniya. Sannan kuma ko da muka je wurin wancan taro, mun ga cewa akwai masana masu rubutu a duniya da suka zo suka ba da ƙalubale akan cewa duk komin ƙwarewar mai rubutu, idan har bai iya rubutu da yaren mahaifansa ba, to rubutunsa bai kai ko ina ba. Ba gwanin cewa bane a rubutu ya kasance ka ari yaren waɗansu kana rubutu da su. Nan a wurin masana suka ba da ƙalubale akan cewa duk masu rubutu, musamman a wannan ƙasan, su ba da ƙarfi wurin yin rubutu da yarensu na asali. So ganin haka ne yasa da muka zo muka fara wannan hoɓɓasa. Kuma wannan karon mun samu, a shekaran farko mun samu mutane guda 12, wanda akwai wasu ma ba a Najeriya suke ba. Akwai wata da ta turo entry ɗinta daga ƙasar Sudan, akwai wasu daga wasu ƙasashe da suka turo. To duka mun tattara kuma an zaɓi waɗanda suka yi nasara kuma an ba su gudunmuwan da aka tsara za a bada. To wannan karon mun samu ci gaba sosai, saboda wannan karon mun samu waɗanda suka shiga gasan kusan guda 37, waɗanda kuma har yanzu muna nan muna tantancewa. Kwanan nan za mu tura ma alƙalan gasan saboda a ci gaba da tantancewa. Wannan kenan na farko. Sannan bayan wannan akwai wani tsari da muke da shi wanda muka kira shi a turance wato Writers in Residence. Wannan tsari tsari ne wanda aka ba ma masu rubutu, kowane irin rubutu, ba dole sai mai rubutu cikin harshen Hausa ba, kan ya turo da abin da ake ce ma application. Idan ya turo da application ɗin shi, za a ba shi dama ya zo nan ya zauna, za a ba shi gidan zama, za a ba shi abinci, sannan kuma za a ba shi ofis inda zai ringa ofis, wuri mai shuru wanda ba hayaniya, wanda zai ƙarasa wani ɓangare daga cikin rubutunsa da yake yi a kyauta. Ba a cajan ko naira ɗaya akan wannan abu. Shine wani ɓangare wanda shi ma muka buɗe saboda mu ga cewa mun tallafa ma waɗanda suke rubutu, kowane irin rubutu, musamman rubutun da suka shafi a story, wato tatsuniyoyi na gaske da wanda ba na gaske ba, wanda a turanci ake cewa fiction da kuma non-fiction. Duk wanda suke wannan rubutu za su iya turo da application ɗinsu, ko kuma in ce buƙatar su na samun wannan dama ko kuma wannan gurbi. Duk wanda aka duba bayanansa, za a ba shi wuri ya zo ya zauna kuma ya ci gaba da yin rubutunsa. A zuwa yanzu mun samu mutum ɗaya wanda ya zo, wani babban marubuci ne na yaren Turanci, ana ce mai Ishmabiya, wanda mutumin ƙasar Sierra Leone ne, amma saboda yaƙin da aka yi a Sierra Leone ya koma da zama a ƙasar Amurka, wanda ya ga wannan abu ya turo da buƙatan shi, kuma ya zo nan garin ya yi sati 2, inda bayan samun dama da ya yi na yin rubutun shi cikin natsuwa, sannan kuma mun ɗauka cewa tunda ya zo zai yi karatu a nan, zai ci gaba rubutu cikin natsuwa, mu ma kuma za mu yi amfani da wannan daman domin ɗalibai da suke makarantu su ma su amfana da abin da yake yi. Mun shirya taron bita ga waɗanda suke rubutu a nan, waɗanda aka gayyaci mutane suka zo, ya ba su wato training na inda za su ƙara ƙarfafa rubutun da suke yi cikin kowane yare. To wannan shine abu na biyu wanda muke yi. So idan muka koma ga ita uwa maba da mama, wanda duka wayannan abubuwan a ƙarƙashinta suke, wato Gusau Institute. Gusau Institute dai babban abubuwan da ake yi a yanzu shine abubuwan da suka shafi shirya tarurruka, wato tarurruka da ake kira conference. A zuwa yanzu an yi conferences, manyan conference wanda aka shirya, wanda mutane sun zo daga kowane sashe na duniya. An yi conferences guda uku. Conference na farko shine wanda aka yi shi a nan a cikin wannan ginin da muke ciki. An yi shi ne akan ƙasashe biyar waɗanda suke da daman samun ci gaba a Afirka, wanda an gayyato masana daga ko'ina a duniya sun zo kuma sun ba da kasida na ganin cewa a ƙarfafa ma wannan ƙasa, saboda Najeriya tana ciki na ƙasashe biyar ɗin da aka ware na ganin cewa su ne ake sa rai cewa su zama manyan ƙasashe a Afirka. To a taro na biyu da muka yi, mun yi shi a Abuja, a Shehu Musa Yar'adua Center, wanda shi kuma ya shafi abin da ya shafi tsaro ne a cikin teku.
Sabida an lura cewa sau da yawa akan samu 'yan fashin teku suna kama jiragen ruwa waɗanda suke ɗauke da ɗanyen mai, wanda kuma wannan ya jawo ma ƙasashen da suke wannan yanki na Gulf of Guinea babban abun kunya a duniya, saboda ya kasance cewa jirage daga ƙasashen duniya ba sa so su biyo wannan yankin ruwa wanda yake ta wannan ɓangaren. To ganin haka ya sa muka tara masana daga ko'ina a duniya, a cikinsu har da babban prime minister ƙasan Sao Tome and Principe, wanda shi ma ya ba da kasida a cikin wannan taro, da kuma babban ministan ƙasa a ma'aikatan man fetur na nan Najeriya, Mr. Ibe Kachikwu, da sauran masana sun zo sun ba da kasidu wanda suka ba da bayani akan cewa ya za a yi a magance wannan fashin da ake yi a wannan yanki na Gulf of Guinea, fashin teku da ake yi a cikin ruwa. To conference na uku da muka yi, haɗin gwiwa muka yi, wanda bai da daɗewa ba muka yi, shekaran da ya wuce aka yi shi. Haɗin gwiwa muka yi da wata cibiya da take ƙasar China. Akwai wata jami'a ƙasar China wanda ake kiranta Zhejiang Normal University, wanda take a China. To wannan jami'a akwai wani cibiya a ciki wanda suke yin bincike akan al'amuran ƙasashen Afirka. Sannan cikin cibiyar da akwai kuma cibiya take bincike akan al'amuran da suka shafi Najeriya. To a shekarun baya sun naɗa shi asalin wanda kirkiro da wannan cibiya, wato General Aliyu Muhammad Gusau, ya zamanto cewa shine patron ɗinsu. So ganin haka ya sa muka yi haɗaka da su na kan cewa za a ringa shirya tarurruka a lokaci-lokaci. So taro na farko da aka fara yi shine akan dangantakan ƙasar China da Afirka, wanda wannan taro ya samu halartar jama'a da dama daga kowane ƙasa na duniya. Wasu sun zo da ƙasar Amurka, wasu sun zo daga China ɗin, wasu sun zo daga ƙasar Turai. Jama'a da dama sun zo, wanda an yi shi ne a Transcorp Hilton Hotel da ke Abuja, wanda tsohon shugaban ƙasa General Olusegun Obasanjo shine ya ba da kasida a wannan taron. Sannan wayansu masana kuma su ma sun ba da kasidu a cikin wannan taron. To wannan dai duk ci gaba ne. Sannan bayan wannan akwai wasu abubuwa da wannan cibiya take yi, wanda wa'annan abubuwan sun shafi wani tattaunawa ne wanda ake kiran shi round table, wanda wani dama ne ake ba jama'a su zo su zauna su tattauna akan wani matsala. In na ce jama'a, wato ina nufin waɗanda alhakin yin hukunci ya shafa, sabida sau da yawa in za mu yi wannan taron mukan gayyato waɗanda suke da haƙƙin tabbatar da hukunci da kuma dokoki. Kamar in ban manta ba, mun yi tarurruka da dama, cikinsu akwai wanda muka yi a kan wannan rigima da yake faruwa tsakanin manoma da makiyaya, wanda muka kira shi round table, wanda aka gayyato. Wannan tsarin wannan ba a gayyatan jama'a da yawa, shi ba kamar wancan conference da muke bane na duniya baki ɗaya. Wannan jama'a ne kalilan za a gayyata, a zuwa a ajiye su a kan teburi, kowa ya zo da ra'ayinsa. Sannan akwai masana kuma wanda su zo su ba da shawarwari cewa to ga yadda za a magance wannan abin. Shi wannan ba 'yan jarida ciki, kowa yana da dama ya furta duk abin da yake so saboda dai a magance wani matsala. Sannan kwanan nan an yi wannan round table ɗin akan wato tsaron al'umma, wanda a kira shi community policing, wanda an gayyato masana da dama a wannan ɓangaren da kuma masu hukunci da waɗanda suke madafun iko akan su zo a tattauna yadda za a ƙarfafa ma mutane a al'umma kan su tabbatar da tsaron kawunansu, wato su tallafa ma jami'an tsaro wurin ganin cewa tsaro ya inganta, ganin cewa yanzu akwai wannan magana da ya shafi kidnapping da yake faruwa, wanda kuma yawanci zaka ji an ce akwai waɗannan masu kidnapping a cikin jama'a amma ba a san su ba. To shi sa aka ba da dama na ganin cewa an ƙarfafa wannan abu, ganin cewa a ba jama'a dama su samu yanayin da za su ringa ƙarfafa tsaron kawunan su ta hanyar amfani da jami'an tsaro. To akwai su da dama irin wannan abubuwa a round table da muka yi, da kuma waɗansu tarurruka da aka yi na bita waɗanda ya shafi rayuwar jama'a da dama, wanda kuma jama'a da dama sun amfana. Kuma an buga kasida, kowane taro aka yi aka buga kasidan bayan taro, kuma akan buga su a shafukan jaridu, kuma jama'a da dama suna amfana da duka abin da aka aiwatar. To abin da ya shafi ita cibiyar Gusau Institute. Sannan kuma muna sa rai cewa a nan gaba akwai Abubuwa da dama da muke so mu yi, kamar a nan cibiyar da take jihar Kaduna, muna so za mu ƙirƙiro da wani zaure wanda za a ringa zama ana tattaunawa duk sati. Za mu yi haɗin gwiwa da manya-manyan makarantunmu da suke wannan shiyan, wato Jami'an Jihar Kaduna da waɗansu jami'a waɗanda suke da makarantar koyar da sojoji na NDA, da Jami'an Ahmadu Bello da ke Zaria, da Jami'ar Bayero, da kwalejin horas da manyan sojoji na Jaji, wanda duk za mu yi haɗaka da su. Makasudin haɗakanmu ko shine kowane sati za mu samu wani ɓangare na haɗakarmu, mu ce to za mu tattauna akan matsala da ya shafi tsaro. Za mu yi haɗaka da, misali in ce, makarantar koyar da manyan hafsan sojoji na Jaji. So za su turo mana da masana, mu kuma za mu ba da dama ga sauran jama'a waɗanda abun ya shafa su yi rijista kyauta a cikin portal da za mu buɗe, wanda muna sa rai za a ringa wannan tattaunawan kullum a cikin kowane sati. Za a ringa yin shi a nan wannan shiya namu da yake a jihar Kaduna. Babban fatanmu shine wannan abu ya ba ma jama'a dama kowa ya zo ya fahimci inda aka dosa akan ɗumbin matsalolin da suke damun mu a wannan ƙasa. Kowa ya sani cewa akwai matsaloli da suka shafi tsaro, da suka shafi zamantakewan jama'a, da suka shafi ilimi, kiwon lafiya, da suka shafi noma, ababen more rayuwa da sauransu. To kowa ya sani cewa nauyin ya yi ma gwamnati yawa, ba komi ne za a ci gwamnati zo ta yi ba. To ana buƙatan waɗansu waɗanda suke da sani a wannan ɓangaren su zo su zauna su ba mu gwamnati shawara cewa abu kaza ya kamata a aiwatar. Wannan abu da muke yi, muna yin shi ne in a neutral platform, wato muna ne ba ma goyon bayan kowane ɓangare. Za a ba kowa ne dama ya zo ya faɗi duk wani abu da yake ganin cewa yana ci masa tuwo a ƙwarya, sannan kuma a samu mafita a ƙarshe. Sabida sau da yawa za ga tarurrukan da ake, sai dai a je a yi ta surutai, ana tattauna matsaloli, amma ba a cewa ga yadda za a magance. To wannan karon muna so ne mu ba da dama akan cewa duk wani abin da ya shafi al'umma a zo a zauna a tattauna da masana, saboda a samu daman yadda za a magance wa'annan abubuwan. Ganin cewa yawancin waɗanda suke amfani da ɗakin karatunmu masana ne waɗanda suke zuwa daga ɓangare na ko'ina. Akwai wanda suke zuwa daga makarantar horas da sojoji na NDA, akwai wanda suke zuwa daga Ahmadu Bello University Zaria, akwai wanda suke zuwa daga Jami'an Jihar Kaduna, wato KASU, da sauran makarantu da suke wannan shiya tamu. To wannan ya sa muka ƙara samun ƙarfin gwiwa, sabida su kansu wani ya zo ne yana bincike akan wani matsala da ta shafi wani ɓangare, to yana so ya ji ra'ayin waɗansu ɓangare ɗin. To idan ba a samu wani zaure wanda ake tattauna irin waɗannan matsaloli ba, to ba za a samu faffaɗan bayani ko kuma ba za a samu cikakken bayani akan matsalolin da suke faruwa ba. Duk dai wannan abu fatanmu shine in Allah ya sa muka samu nasara, ya kasance cewa mun ba da gudunmuwanmu ta hanyar bincike da kuma ta hanyar karatu, mu ga cewa an magance matsalolin da suke damun yankinmu na Afirka baki ɗaya. Sabida ba kawai Najeriya muka sa a gaba ba, muna ba da ƙarfi har ga ƙasashen Afirka, sabida muna da haɗin gwiwa da wasu cibiyoyi waɗanda suke ƙasan South Africa da wasu cibiyoyi a waɗansu ƙasashe na Afirka, don ganin cewa an haɗu an magance ɗimbin matsalolin da ya shafi Afirka, wanda Najeriya ma tana ciki, wanda kuma nan muke ciki, da kuma musamman arewacin Najeriya, tunda a nan arewacin Najeriya wannan cibiya take, kuma kowa ya san matsalolin da suke damun mu a wannan yanki. To za mu iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun buɗe ƙofa na bincike, saboda jama'a su samu dama su yi bincike, kuma a samu maslaha ko kuma a samu hanyar magance matsalolin da suke damun wannan shiya namu. To wannan shine a taƙaice. Sannan bayan wannan, kamar yadda na faɗa, ita cibiyar Gusau Institute tana da shi wannan ɗakin karatu na Aliyu Muhammad Research Library. Sannan kuma akwai makaranta na koyon ilimin kwamfuta, saboda kowa ya san cewa yanzu zamani ya zo, duk wani abu da ya shafi ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa shine yake ja a duniya. To akwai cibiya, akwai wani yanki na wannan cibiya wanda ake koya ma mutane, ko in ce ake koya ma matasa musamman da ma waɗanda ba matasa ba, iya sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa cikin sauƙi da kuma amfani da shi ba tare da an samu matsala ba.
Allah, ya Allah, ya Allah.
Haɗa kanmu Afirka mu so juna, Allah shi ne mai zamani, sarki masani fanni-fanni, kan zai juyi sai shi ya sani, shi ke iya shafe sakalani, ya halicci waɗansu da sun fi ni. Amerika, Afirka na son ki, ya karɓi rawa har da kiɗanki, wallahi ki bazzala ƙarfinki a wajen haɗa kayin Ifiriki, kankin haka kin riƙe girmanki. Allah, ya Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna.